اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
على بصيرة.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم من أهل القرى، أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، ولدار الآخرة خير للذين اتقوا، أفلا تعقلون. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
ما كان حديثا.
ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه، ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على الهادي المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Litinin, 6 ga watan Ramadana, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan biyu, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sah 2026. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ikonsa, ya amince, ya ga dama, ya da fuskokinmu masu albarka a wannan hall mai albarka da ke nan Islamic Center a nan Damaturu, herkwatar mulki na jihar Yobe, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Nigeria. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna Assasawar almarhum Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya, tagammadahu Allah bi rahmatihi. Babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Iyayenmu na haihuwa, Allah ya sa su a aljanna, Allah ya yafe musu kurakuransu. Waɗanda nasu suke raye, Allah raba su da su lafiya. Mu kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Muna ƙara addu'a ga babanmu, malaminmu, jagoranmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasar gaba ɗaya, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakinsa Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da mataimakin malam na biyu Fadilatu Sheikh Talata Abubakar Kantana, da shugaban ƙungiya da daraktan agaji da sauran shugabanninmu ƙasa, jihohi, ƙananan hukumomi da rassa, da mu almajiransu, Allah ka samu yan aljanna ne. Allah ka haramta ma wuta cin naman jikinmu. Tsakanin bawa da Allah ba mai shiga. Duk wanda yawa Allah interfering tsakanin shi da bawansa, sai Allah ya kunyata shi. Duk inda za a tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu, kafin annabi ya ba da amsa, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ka ce kaza. Amma saboda darajar ɗan adam, Allah da kansa ya ce: "Wa idza sa'alaka ibadi anni."
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Dalili.
أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Wa idza sa'alaka ibadi anni," idan bayina sun tambaye ka dangane da ni, a ka'idar amsar faqul inni qaribun, ka ce ni ina kusa. Amma saboda matsayin ɗan adam a wurin Allah, sai Allah ya cire faqul ɗin, sai ya ce fa inni qaribun, Allah yana kusa. Duk sanda za ki roƙi Allah, Allah na kusa da ke. Duk sanda za ka roƙi Allah, Allah yana kusa da kai. Allah ya ce: "Ujibu da'awata da'i idza da'an." Allah ya ce ina amsa addu'ar mai addu'a yayin da ya roƙe ni. Sharaɗin amsa addu'ar, falyastajibu li. Allah ya ce ni ya fara amsa mini. Ai akwai abubuwan da Allah madaukakin sarki ya kirayi masu imani: Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasul.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Wa alamu.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه.
Wa annahu.
وأنه إليه تحشرون.
Allah ya ce: Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, istajibu lillahi wa lirrasul, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, idza da'akum lima yuhyikum, idan suka kiraye ku ga abin da zai rayar da ku. Wa alamu, ku sani, annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbi, Allah na sha makance tsakanin mutum da zuciyarsa, wa annahu ilaihi tuhsharuna, kuma mu gaba ɗayan mu a gaban Allah subhanahu wa ta'ala za a tara ku. To in kika ki amsa kiran Allah, kin wa kanki. Wa man la yujibu da'iya Allah fa laysa bimu'jizin fil ardi.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء.
Ulaika.
أولئك في ضلال مبين.
Allah ya ce: Wa man la yujibu da'iya Allah, duk wanda bai amsa kiran Allah ba, fa laysa bimu'jizin fil ardi, ba wata buwayi ya bace take a ban kasa. Zaka wata tana jin kanta wai ita iyayenta na son ta. To iyayenki na son ki, mu iyayenmu ba su son mu ne? Mashi da kuma da yanda ake son ki, kin kai na Fatima yar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ta haila, ba ta biki, ba ta nifasi. Annabi ya taba kiran mijin na Fatima, Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Annabi ya ce mata: "Kaga Fatima nan ni ci, idan ka faranta mata rai ka faranta mun, idan ka bata mata rai ka bata mun, kuma in ka bata mun rai ka bata wa Allah." Shi yasa ita har ta mutu ba a yi mata kishiya ba, sai bayan mutuwar ta mijinta ya auri mata huɗu rana ɗaya.
Ita ce mala'ika ya sallama da Annabi Muhammad, tana ƙarama ta fita. Da ni da ke da ita da ku da su, duk wacce ta ga mala'ika, ina tabbatar miki a lahira za ta yi azahar. Amma Nana Fadima ta fita ta ga mala'ika Jibrilu, a guje ta dawo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tana ta haki a tsorace. Annabi ya ce mata yaya? Kawai sai ta yi wa Annabi ishara, ya cika duniya. Annabi ya ce a abokina ne ya zo, mala'ika Jibril. Wa man la yujibu da'iyan lahi, duk wacce bata amsa kiran Allah ba, falaysa bi mu'jizin fil ard, ke ba wata buwayiya bace a ban kasa, wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin. Saboda haka sharadin amsa addu'a, falyastajibu li, ki fara amsa ma Allah, wali yu'minu bi, ki imani da Allah, la'allahum yarshuduna. Tabbas za mu samu shiriya. Ya ku al'umar Annabi Muhammad, a daure a dinga wa Annabi salati. Ya ku al'umar Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Tunda Allah ya halicci duniya, babu al'umar da Allah ya ba su pass ɗin karɓa addu'a sai al'umar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Na'am.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangiji da kanshi ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. To aikin me kike da ba za ki roƙi Allah ba? Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke girman kai dangane da ibadata. Wace ibadar? Ita ce addu'a. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna du'a huwa ibada, lalle addu'a ibada ce. Yanda in kika yi sallah za a baki lada, azumi a baki lada, zakka a baki lada, aikin haji a baki lada, sadar da zumunta a baki lada, kyautata maƙwabtaka a baki lada, tarbiyyar 'ya'ya a baki lada, haƙuri da mijinki a baki lada, addu'a ma in kika yi Allah zai baki lada. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke girman kai dangane da ibadata, sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ce da sannu za su shiga wutar jahannama suna kaskantattu, wulakantattu. Allah ya sa ba mu ciki. Ya ke yar uwa, ya ke yar uwa, ki bar duk abin da kike, ki roki Allah, gaya wa Allah matsalolinki. Allah ma ya damu da ke ne saboda addu'ar da kike yi. Allah ramma, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum.
ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم.
Faqad kazzabtum.
كذبتم فسوف يكون لزاما.
Allah ya ce kul gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ina ruwan Allah da ku? Ai Allah ya damu da mu ne saboda addu'ar da muke yi. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adamu hina yus'al yaghdabu. Allah haushinki yake ji, Allah fushi yake da ke. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Idan kika daina roƙon Allah, to Allah haushinki yake ji. Kin ji bambancin Allah da bayin Allah. Wa bunayya adam, shi kuma dan adam idan kika dame shi da bani bani, hina yus'al yaghdabu, shi kuma lokacin da zaki roƙe shi lokacin yake yawan jin haushinki. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abi Hurairah yardar Allah ta tabbata a gare shi, kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, farin jakada, mai gida, shugaba, jagaba, na kan gaba, babba dan babba, Annabi Muhammad ya ce ma min abdin muslimin, ba wani bawa musulmi, ba wata baiwa musulma, yad'u bi da'awatin, za ta daga hannu ta roƙi Allah, Wata addu'a laysa fiha ismun, a cikin addu'ar ba zunubi, wala qati'atu rahim, a cikin addu'ar babu yanke zumunta, illa a'tahu Allahu ihda salasin, sai Allah ya baki ɗayan abubuwa guda uku. Ka'idar addu'a kenan. Imma an tu'ajjil lahu da'watahu, in Allah ya ga dama a nan inda kike zaune kika roƙi Allah, sai Allah ya biya miki buƙatarki. Allah yana da iko ko bai da shi? In Allah ya ga dama kafin ai buɗe baki Allah sai ya biya miki buƙatarki. Yana da iko ko bai da shi? In Allah ya ga dama cikin satin nan, in Allah ya ga dama cikin watan nan, in Allah ya ga dama cikin shekarar nan, in Allah ya ga dama kafin ki mutu zai iya biya miki buƙatarki. Allah yana da wannan ikon ko bai da shi? Wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, akwai wacce duk addu'ar da za ta yi Allah ba zai biya mata buƙatar ta ba sai an je lahira. An kira sunanki za ki tafi wuta, ya ga na zanna kai ta ce labbaika, Allah ya ce wuta zo ki wuce. Tabɗi sai ya ga a wutar jahannama, Allah ya kiyaye. Baiwar Allah ta taho tinkis tinkis za a jahannama, sai Allah ya ce dan tsaya. Ya gana a je a duba littafin addu'a a wurin tafsiri, ta roƙi Allah, Allah bai biya mata buƙatar ta ba. A Islamic Center ta roƙi Allah, Allah bai biya mata buƙatar ta ba. Ana tafsiri a gidan rediyo, an zo rufewa da addu'a, ta daga hannu ta roƙi Allah, Allah bai biya mata buƙatar ta ba. Wurin buɗe baki ta roƙi Allah, Allah bai biya mata buƙatar ta ba. A qiyamul laili ta roƙi Allah, Allah bai biya mata buƙatar ta ba. Sai Allah ce a tattaro waɗannan addu'o'in gaba ɗaya a ɗora su akan sikeli. Ana ɗora su sai ladan ta rinjayi zunubinta, sai Allah ya ce about turn, zo ki tafi gidan aljanna. Allah kai mana haka.
Amin.
Wa imma an yasrifa anhu su'u mislaha. Yau wace rana? Yau wace rana? To sai kika yi addu'a. Bana me za ku yayi ne da sallah? Eh? Ko bai fito ba? Wannan sallah me za ku yayi ne? Ban ji ba.
Mai capacity.
Mai capacity. Wato bana za ku yayin mai capacity ko? To sai kika roƙi Allah, ya Allah, Allah ka sa in samu mai capacity. Allah ya sa ɗinka miki mai capacity. To kin yi wannan addu'ar kuma cikin tsarin Allah, yau za ki fito daga gida za ki tafi siyo mai capacity, mai mashin zai bankaɗe ki, ko ki karye, ko karaya da tsagar ƙashi, ko kwankwason ki ya goce. To wannan addu'ar da kika yi, sai Allah ya ce a ke bana ba za ki sa mai capacity ba, saboda in an ɗinka miki mai capacity har ma a yi sallah ke kina ɗaki a ɗaure. Sai Allah ya ce to an fasa hatsarin da za ki yi yau, hatsarin da Allah ya rubuta yau za ki yi, Allah ya ce an fasa, kuma ke ma ba za ki samu mai capacity ba. Kin ga an canza miki da mafi alkhairi ko ba a canza miki ba? To kun ji sharaɗin addu'a. Ma min abdin muslimin yad'u bi da'awatin laysa fiha ismun wala qati'atu rahimin illa a'tahu Allahu ihda thalathin, imma an tu'ajjil lahu da'watahu, wa imma an yadkhiraha lahu fil akhirah, wa imma an yasrifa anhu su'u mithlaha. Kai jama'a, mu ce alhamdulillah. Mu ƙara cewa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu kuma cewa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yar uwa, ki daga hannu ki addu'a, Allah ya ga dama ya biya miki buƙatar ki. Yar uwa, ki daga hannu ki addu'a, Allah ya ije miki sai kin je lahira a baki. Yar uwa, ki daga hannu ki addu'a, Allah ya canza miki da abin da yafi zama alkhairi. Me yafi wannan daɗi? To wasu suna ta addu'an nema, Ba su ma sanya ake wasu hanyoyi ake bi a roƙi Allah, Allah ya amsa ba. Wata sai ta aiko Alaramma da kuɗi ta ce a sa sa addu'a. Ba haramun ba ne a musulunci. To amma ke ma ki yi mana, shi ma alaramman ya yi. Idan Allah ya ga dama sai ya anshi na Alaramma, ya anshi naki. Ta yi kuma addu'ar Alaramma ne Allah ya amsa, ke kin aiko da sadaka, shi buƙatar shi ta biya, kuma ko yayi addu'ar Allah ba zai amsa ba. Ke kuma takin da kike raina kanki, ta yiwu in kika yi Allah ya amsa miki. Saboda haka ku daina raina kanku. Duk wacce take so idan ta yi addu'a Allah ya biya mata buƙatar ta kai tsaye, to ga hanyoyin da za ta fi guda 10. Hanyoyi guda nawa? Hanyoyi guda nawa? Duk wacce ta roƙi Allah, Allah bai biya mata buƙatar ta ba, idan mun haɗu a lahira ta ce bata sanni ba. Ba wacce za ta bi hanyoyin nan guda 10 ta roƙi Allah ba ce sai Allah ya biya mata buƙatarta. Addu'a ibada ce. Mun karanta hadisi yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna du'a huwa ibada. Lalle addu'a ibada ce. To abu na farko da zaki Allah ya biya miki buƙatar ki shine al-ikhlasu, tsarkake niyyarki lokacin da zaki yi addu'a. Domin ibada ba ta yiwuwa sai da ikhlasi. Alaramma, wa ma umiru illa liya'budu Allah.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء.
Allah ya ce wa ma umiru, ba mu umurce ku ba, da ni da ke, da ke da ita, da ku da su, da mu gaba ɗaya, illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, face mu bauta ma Allah muna masu tsarkakewa ga addini. Farkon suratul Zumar, Alaramma, mai Allah ya ce? Tanzilul kitabi.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Dan matsa gaba. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
Ala lillahi dinul khalis.
لله الدين الخالص.
Walladhina
والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
Allah ya ce tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim. Sai Allah ce inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq, lalle mun sokar maka da wannan littafi da gaskiya. Fa'budillaha mukhlishan lahu din, ka bauta ma Allah, ki bauta ma Allah kuna masu tsarkake Allah da bauta ga wannan addini. Sai Allah ya ce Allah ku saurara, lillahi dinil khalis, addini tsaftatacce na Allah ne. Saboda haka yar uwa, lokacin da za ki yi addu'a ana buƙatar ki yi ikhlasi, domin ba a roƙon kowa sewa, ba mai biyan buƙata sewa. Duk wanda za ki je ki roƙa ba Allah ba, kin roƙi ƙato ɗan uwanki. Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
Allah ya ce fad'uhum.
فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi, lalle waɗanda kuke kira koma bayan Allah, ibadun amsalukum, bayan Allah ne kwatankwacin ku. Fad'uhum, Allah ya ce ku kiraye su, falyastajibu lakum, su amsa muku, in kuntum sadiqina, in sun kasance masu gaskiya. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة.
Wa hum an du'aihim.
إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Allah ya ce wa man adallu, waye mafi bata, Mimman yad'u min dunillahi, fiye da wanda zai kira wani koma bayan Allah, man la yastajibu la, wanda ba zai taba amsa masa ba, ila yawmil qiyamati, har ran tashin alqiyama. Wa hum an du'aihim gafiluna, kai su dangane da abin da kuke roƙon su ma gafalallu ne. A wata ayar Alaramma Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم.
Allah ya ce in tad'uhum, in kun roƙe su, in kun kiraye su, la yasma'u du'a'akum, ba sa jin addu'ar ku, walau sami'u.
ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
Allah ya ce walau sami'u, ko da ma sun ji, mastajabu lakum, ba za su taba amsa muku ba, wa yawmal qiyamati.
ويوم القيامة يكفرون بشرككم.
Kuma ran tashin alkiyama za a yi baran baran, za su kafirce wa tarayyar da kuka yi da su da Allah. Wala yunabbi'uka.
ولا ينبئك مثل خبير.
Allah ya ce babu wanda zai ba ku labari fiye da masanin labarin, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, idan mun tashi addu'a wa za mu roƙa? Allah. Kuma idan mun tashi yin addu'ar mu sa ikhlasi. Saniyan, na biyu, duk wacce take so in ta roƙi Allah, Allah i biya mata buƙatunta, ay yabda bilhamdulillahi was sana'i alaihi was salatu ala nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa yahtima biha. Duk sanda zaki fara addu'a, ki fara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ki wa Allah kirari da washi da jinjina, ki kururuta Allah, ki kambama Allah, ki wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama salati, sa'annan ki cika da godiya. Shi yasa ɗaya daga cikin manyan malaman duniya yake cewa duk wacce take so idan ta yi addu'a Allah ya biya mata buƙatarta, to lokacin da ta tashi rufe addu'arta, ta rufe da wasu ayoyi guda uku na ƙarshen surati Yaqtinu a Hafsu, ƙarshen suratu Safati, su ne subhana rabbika rabbil izzati.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Duk sanda za ki rufe addu'arki, ki rufe ta da ayoyin nan guda uku: subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, tsarki ya tabbata ga ubangijin buwaya barin abin da suke siffanta ka da shi, wa salamun alal mursalin, amincin Allah ya tabbata ga manzannin Allah gaba ɗaya, walhamdulillahi rabbil alamin, kuma godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Yar uwa, idan kina so in kin yi addu'a Allah ya karɓa miki, bari in baki wasu abubuwa ƙwara uku waɗanda suka haɗa waɗannan abin sharaɗin azsan addu'a. Na biyu, ba malam ya ce ayyabda bilhamdulillahi والثناء عليه والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ويختم بها. To ga yanda zaki, duk sanda zaki yi addu'a, ki karanta suratul Fatiha, ki karanta Amanar Rasulu har ƙarshe, ki yi wa Annabi salati. Wallahi Allah zai biya miki buƙatar ki in Allah ya yarda. Allah zai yaye miki damuwarki in Allah ya yarda. Me za ki karanta? Suratul Fatiha. Na farko me za ki karanta? Na biyu wasu ayoyi? Amanar Rasulu. Na uku sai ki yi mawa salati, Annabi Muhammad. Wannan ta bakin iyayenmu suka ce mujarrabun, ba wacce za ta yi addu'a ta karanta Fatiha, ta karanta Amanar Rasul, ta yi wa Annabi salati, Allah da kansa zai ce sami'ituki ya abdi sal tu'ta, na ji ki ya ke baiwata, tambayi duk abin da kike so zan baki. Salisan, na uku, duk wacce take so in ta roki Allah, Allah ya biya mata buƙatarta, aljazmu bid-du'a wal yaqinu bil ijaba. Abinda zaki roki Allah ki yarda da shi, sa'annan ki sa yaqinin Allah ya amsa miki. Yanzu misali, wata ce take son miji, misali tana nan Damaturinta, sai ta kama addu'a: Allah Tinubu, ya Allah Tinubu, Tinubu, ya Allah, Allah ya sa Tinubu ne mijinta. Wani abu ne mai wuya a wurin Allah? Ba kuma ansa ba.
Abu ne mai wahala Tinubu ya aure ta? Wanda abu ne mai sauƙi a wurin Allah, amma tsakaninki da Allah, ke ba Bayarabiya ba, ke ba a Legas ba, kina nan Damaturu, bai jin yarenki, ba ki jin nashi, kuma ki kama roƙon Allah Tinubu. Kin ga ke kanki abin da kika roƙa ba ki yadda da shi ba. Ko cikin yan agajin da haka kawai wani ya kama roƙon Allah, ya Allah, Allah ka sa in zama IG, a cire wanda ke kai, kai a ɗora ka? A shi ne tambayan aiki. Yan uwa, duk sanda za mu roƙi Allah, mu yadda da abin da muke roƙon Allah a kan shi, kuma mu sa yaƙini Allah ya karɓa mana. Amma sai kika tashi addu'a kika ce, ya Allah, miji na ƙwarai, ya Allah, cikin masu zuwan nan Allah ka zaɓa min wanda ya fi zama alkhairi. Kin ga ke kanki kin yadda da abin da kika roƙi Allah, kuma kina da yaƙini Allah zai karɓa miki. Domin qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih.
قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
Allah ya ce qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih, ba mai ɗaya mai tsammani da rahamar Ubangiji illa dalluna, sai waɗanda suke batattu. Allah ya saba mu cikin su. Rabi'an, na huɗu, duk wacce take so in ta yi addu'a Allah ya karɓa mata, shine al-ilha'u fi du'a'i wa adamul isti'jal. Rabi'an, al-ilha'u fi du'a wa adamul isti'jal. Naci kuma haka kuke kira shi nan ko? Ki nace ma Allah, ki makalkale wa Allah, da asuba ki roƙa, da azhar ki roƙa, da la'asar ki roƙa, da magriba ki roƙa, da isha'i ki roƙa, sallar walha ki roƙa, bayan shafa'i da wuturi ki roƙa, an tashi a islamiya ki roƙa. Inna Allah yuhibbul mulhina fi du'a. Allah yana son mayu masu naci a wurin addu'a. Ku dinga naci. To wasu ba su roƙon Allah sai in abu ya taso musu. Ba ruwan Allah da ke, ba ruwan Allah da ke. Allah yana son masu naci. Haka kawai kina zaune, in kin tabbatar da tsarki a jikinki, i bismillah kai, karanta suratul Fatiha, karanta Amanar Rasulu, yi wa Annabi salati, daga hannu ki yi ta addu'a. Duk buƙatar ki ga yawa Allah, duk damuwar ki ga yawa Allah. Wa ke biyan buƙata jama'a? Wa ke yaye damuwa? To kin gaya mishi kuma zai yi. Khamisan, na biyar, duk wacce take so in ta yi addu'a Allah ya karɓa mata addu'ar ta, hudurul qalbu, halartar zuciya. Kun dai san yadda kuke natsuwa in kuna kallon fim. To natsuwarki a gaban Allah tafi yawa fiye da natsuwar da kike in kina kallon fim. Zuciyarki ta halarto, ki gane cewa ga ki ga Allah, kina gaban mai biyan buƙata, shine Allah subhanahu wata'ala. Kar ki zo kina roƙon Allah kuma kina kokonto, kai, anya ma za ta samu mai capacity? Banza. In Allah ya ga dama ma ba mai capacity ba, mai capability ma Allah zai baki. You have to differentiate between capacity and capability. In Allah ya ga dama sai ki sa capacity, washe gari ki sa capability. Allah ka gafarta mana. Yar uwa, ana so lokacin da zaki gana da Allah zuciyarki ta halarto gaban Allah. Ki gane kina gaban mai biyan buƙata ne. Al-Imam Abu Huraira ya ce idan ina addu'a gani ga Allah, ya ce har magin miya sai na lissafo wa Allah subhanahu wa ta'ala, saboda na san na zo gaban mai biyan buƙata ne. Zuciyarki ki halarto da ita gaban Allah.
Shi yasa Malam Abdurrahman mai Ahalari yake cewa: idza ataita ila sala fa fariq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati mawlaka alladhi tusalli liwajhi. Lokacin da kika zo zaki yi addu'a ko zaki yi sallah, ki kakkaɓa zuciyarki daga duniyar nan da abin da ke cikinta, ki shagaltu da muraƙabar ubangijinki wanda zaki yi addu'a ko zaki yi sallah don shi. Sadisan, na shida, ayyadu uwa salasa. Duk sanda za ki roƙi Allah, to ki roƙi Allah wannan abin da kike so Allah ya baki, ki maimaita, ki maimaita har sau nawa? Sau uku. Ya Allah, miji na ƙwarai, to kake shiru. Ya Allah, miji na ƙwarai, Allah na ƙwarai, na ƙwarai, Allah, Allah na ƙwarai. Ko ki ce ya Rab, ya Rab, ya Rab har sau uku. Ko ki ce ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana har sau uku. Allah subhanahu wa ta'ala duk sanda za ki roƙe shi kika ce ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ko ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, Allah da kansa zai ce ya ji abin da kike faɗi, ki tambayi duk abin da kike so ya baki. Wannan ne dalilin da yasa dukkan annabawan Allah in za su roƙi Allah buƙata, to suna roƙon Allah ne da ya Rabbi ko ya Rabbana. Alaramma, wa Zakariya izna dai rabbahu rabbi la tazarni.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Annabi Ibrahim, wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mauta.
إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن؟
Qala bala walakin.
قال بلى ولكن ليطمئن قلبي.
Annabi Nuhu, wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin.
رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Annabi Yusuf da ya tashi addu'a ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki.
قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Fatir as-samawati wal ard.
السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة.
Tawaffani muslima.
توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Annabi Musa qala rabbi shrah li sadri.
رب اشرح لي صدري.
Annabi Isa, wa idh qala Isa ibn Maryam allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan min as-sama'i.
اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولها وآخرها وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Ashabul Kahfi, wa qalu rabbana atina min ladunka rahma.
وقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Bayan Allah na kware, wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun.
هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
Annabi Ayyuba, wa Ayyuba idh nada rabbahu rabbi rabbi anni massani yadur.
إذ نادى رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Duka annabawan Allah in sun tashi addu'a, daga mai cewa ya Rabbi sai mai cewa rabbana. Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin Annabi Zakariya, bai taba samun haihuwa ba, amma daga hannu yayi. Wa Zakariya, ka ambata musu bawan mu Zakariya, izina da rabbahu, lokacin da ya kirayi ubangijinsa, me yake cewa? Rabbi la tazarni farda wa anta khairul warisina. Allah, kar ka banni ni kadai. Allah, kai ne mafi alkhairin masu gado. Allah ya amsa masa, ana ramma, fastajabna lahu.
فاستجبنا له وكشفنا ما به من ضر.
Ba shi ba, fastajabna lahu.
Wanne kake faɗi?
Kai Annabi Ayyuba ka kawo.
Ni kai.
Annabi Zakariya.
فاستجبنا له.
ووهبنا له.
ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه.
Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka karɓa ma Annabi Zakariya, wa wahabna lahu Yahaya, muka bashi da mai suna Yahaya, wa aslahna lahu zawja. Allah ce muka gyara masa matarsa. Annabi Ayyuba ciwo ya kai ciwo, matarsa ta yi jinya, ta yi jinya, ta gaji, ta gudu. Dama yana da 'ya'ya 12, duka kafin Allah ya ɗora mai ciwo sai da suka mutu. Annabi Ayuba, yau wace rana?
Litinin.
Yau wace rana? Sai ɗansa ɗaya ya mutu cikin 12, saura nawa? 11. Gobe Talata ɗaya ya mutu, Laraba ɗaya ya mutu, Alhamis ɗaya ya mutu, Juma'a ɗaya ya mutu, Asabar ɗaya ya mutu, Lahadi, Litini, Talata, Laraba, a jere kullum sai Allah ya kashe ɗan shi ɗaya. Bayan sun gama mutuwa kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya jarabce shi da talauci. Bayan talauci ya ritsa Annabi Ayyub, Allah ya ɗora mai ciwo. Wala ba ta shi da ta yi jinya, ta yi jinya, ta ga fa ba ma rayuwa zai yi ba, kawai ta gudu ta bashi. Matar annabin Allah, ciwo yayi ciwo. Wa Ayyuba izna dai rabbahu anni massani ash-shaytanu bi nusbi wa azab. A wancan ayar Allah ya karo ciwo, ciwo yayi ciwo. Allah ce wa zukur abdana Ayyuba izna dai rabbahu.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر، أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Mun kawo wannan wa Ayyuba izna dai rabbahu.
أيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Wa Ayyuba izna dai rabbahu, ka ambata musu Annabi Ayyuba yayin da ya kirayi ubangijinsa, anni masani yadurru, Allah cuta ta shafe ni, wa anta arhamur rahimina, Allah kai ne mafi jin kan masu jin kai. Fastajabna lahu, sai muka karɓa masa.
فاستجبنا له وكشفنا ما به من
Fastajabna lahu, Allah sai ya karɓa masa nan take inda ya addu'ar Allah ya biya mai bukatarsa, saboda ya kirayi sunan Allah. Me Allah ya ce da shi? Urkud bi rijlika.
اركض برجلك، اركض برجلك.
Hadha mughtasalun.
مغتسل بارد وشراب.
A inda yake a kwance ba lafiya fa, a nan Allah ya saukar masa da maganinsa. Allah ya ce urkud bi rijlika, motsa gababuwanka, ruwa zai bulbulo. Hadha mughtasalu, wannan na wanka ne, baridun mai sanyi, wa sharabun, kuma wannan na sha ne. Kun ji inda masu maganin gargajiya suka anso na sha da na shafawa.
Na'am.
Fastajabna lahu, Allah ya karɓa ma Annabi Ayyub. Fastajabna lahu.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر.
Allah ya ce muka yaye masa abin da yake fama da shi na ciwo. Wa ataina wa ahlahu.
آتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا
Wa zikri lil abidina.
للعابدين.
To kun san mata Allah ya muku baiwa. Wallahi wata ba kunya ba tsoron Allah. In ta rabu da kai ka talauce, da taka ka samu kuɗi sai a fara ma text. Haba habibi, za a cuce ka. Wallahi matar Annabi Ayyuba tana ganin ya warke, da kafa ta fita gudu, sai gashi ta dawo. Allah ce to tunda ta dawo akwai hukunci. Allah ya wahayi za a zane ta, kuma yadda aka zane ta. To bayan an zane ta, saboda Allah ya nuna muku shi Allah ne, shine Allah ya ce
بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث.
Na'am.
إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Allah madaukakin sarki ya ce inna wajadnahu sabira. Allah da kansa ya ce mun samu annabi Ayyuba mai haƙuri. Ni'mal abd, madalla da wannan bawa, innahu awwabun. Shi da abin da ya same shi wurin wa yake komawa? Ba kuma yansa ba. To ke me yasa baki koma ma Allah? Fakashafna ma bihi min dhur. Allah yayi masa ciwon da yake fama da shi. Wa ataina wa ahlahu, Allah ce muka dawo masa da matarsa, matar da ta haifi yaya 12 suka mutu. Saurara ki ji ƙarfin tauhidi. Wallahi ta kuma haihuwar yaya 12. Wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina. Allah ya ce rahama ce daga gare mu. Wa zikre lil abidina, kuma wannan wa'azi ne ga sauran bayi. Jama'a, wa ke ba da haihuwar? Wa ke da ikon raya su? Wa ke kashewa? To kuma sai ki saki kowa ki kama Allah, shine abin da yafi dacewa gare ki.
Saka da alheri.
Annabi Nuhu shekara 950 yana wa'azi. Wala mutanen shi suka ki imani, domin abin da Qur'ani ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, yan kaɗan suka yi imani da shi. To sai ya daga hannu ya addu'a, wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. To sai Allah ya ce wa annabi Nuhu, maza je ka hada jirgi. Wa awhayna ilayhi an isna'il fulka bi a'yunina.
وأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا.
Allah ya ce wa awhayna ilayhi, muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuh an isna'il fulk, ya je hada jirgin ruwa. To su annabawa faɗa da cikawa ne. Ana masa wannan wahayin, annabi Nuhu sai aiki. Wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qawmihi.
وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه.
Sai ga annabi Nuh wa yasna'ul fulka, yana hada jirgin ruwansa, dama shi kafinta ne. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi, duk sanda wata tawaga daga cikin mutanensa suka zo wucewa, sakhiru minhu, sai su kame mishi izgilanci. A ma Nuhu, wai kaga annabi Nuhu ne, ma Nuhu an yan iska a duniya mala. Ma Nuhu, yanzu dama kai ya sana'an nan ka zo ka dame mu da wa'azi. Me annabi Nuhu ya ce da su?
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Kana sai annabi Nuhu ya ce in taskharu minna, in kuka yi mana izgili, fa inna naskharu minkum kama taskharun, za mu yi muku izgili kamar yadda kuka yi mana. To annabi Nuhu ya yi addu'a, sai Allah madaukakin sarki ya ce fafatana abwaabas sama'i bima'in munhamir.
أبواب السماء بماء منهمر.
Allah ya ce sama ta kece, muka buɗe ƙofofin samai, ta dinga zubar da kaɓakin ruwa, duk wanda ya gudu ɗaki, wa fajjar na larda uyuna.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Da mutum ya gudu ɗaki, wa fajjar na larda uyuna, ita ma ƙasa ta dinga tsagewa tana fitar da mare-mari na ruwa. Falta kalma'u, sai ga ruwan sama da na ƙasa suna haɗuwa, ala amrin qad qudir, akan al'amarin da Allah ya kaddara. Me ya faru ana rama?
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Wa amalnahu, Allah ya ce muka ɗauki annabi Nuh ala zati alwahi wa dusur, akan waɗannan alluna da ya haɗa jirgin ruwansa, tajri bi ayunina.
تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
Tajri bi ayunina, jirgin na gudana akan idanunmu, jaza'an, wannan sakamako ne, liman kana kufir, ga duk wanda ya kafirce wa ni'imar Allah subhanahu wataala. To ƴan uwa, saboda babu lokaci, da Fir'auna ya matsa wa annabi Musa lamba, ya takura wa annabi Musa, ya tsananta wa annabi Musa, annabi Musa ya daga hannu ya faɗi rabbana rabbana guda uku. Allah ya ce wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya.
إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا.
Rabbana ta biyu.
ربنا ليضلوا عن سبيلك.
Rabbana ta uku.
ربنا اطمس على قلوب ربنا اطمس على قلوب على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Ala amwalihim. Ala amwalihim. Fala yu'minu. Ƙara gaba, qala qad ujibat da'watukuma.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما.
Wala tattabi'ani sabila allazina
سبيل الذين
la ya'lamun. Da Fir'auna ya takura wa Annabi Musa, Annabi Musa daga hannu yayi addu'a. Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Dan uwansa yana amin. Rabbana li yudillu an sabilik, yana amin. Rabbana tumis ala amwalihim, Allah ka shafe dukiyarsu, washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawna azaba alim. Allah ba za su taba imani da kai ba sai sun ga azaba wacce take mai raɗaɗi. Allah da kansa ya ce qala qad ujibat da'watukuma. Bala'i. Annabin Allah yayi addu'a, ku ce ɗaya. Annabin Allah ya ce amin, ku ce biyu. Allah ya ce ya karɓa, ku ce uku. Amma wallahi ba a saukar da ijaba ba sai bayan shekara 40. Annabi Musa ya addu'a, Annabi Khidir ya ce amin, Allah ya ce na karɓa, amma kuma Allah bai saukar da ijaba ba sai bayan shekara 40. Ɗaya daga cikin sahabbai ya tambayi Annabi Muhammad, ya ce ya Rasulullahi, annabin Allah ya yi addu'a, annabin Allah ya ce amin, Allah ya ce ya karɓa, to me yasa Allah bai saukar da ijaba ba sai bayan shekara 40? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai duk iskancin Fir'auna yana kyautata wa uwar shi. Duk wannan iskancin da Fir'auna yake yi, ashe bai wasa da mahaifiyarsa, yana kyautata mata. To sai baba shi ta yi addu'a, ta ce ya Allah, ga ɗana na mun biyayya yana saba maka, Allah ina roƙon alfarma in za ka hallaka shi kar ka hallaka shi ina raye sai na mutu. Allah ya ce ya amsa. Ashe addu'ar iyaye ga 'ya'ya karɓaɓɓiya ce. Ke ma dinga yi wa 'ya'yanki addu'a, ga uwar Fir'auna ta mai addu'a ya amfane shi. Allah ya ce qala qad ujibat da'awatukum, na karɓa addu'an ku. Me nake buƙata? Fastaqima, ku daidaita, wala tattabi'anni sabilal ladzina la ya'lamun. Allah ce kar ku ba hanyar waɗanda ba su sani ba. Allah ramma ƙara mana aya ɗaya. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra.
ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا.
Hatta idza adrakahu al-gharq.
إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل.
Amma kuma
وأنا من المسلمين.
Al'ana.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
وإن كثيرا من الناس
إن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Da mahaifiyarka da mahaifinka da wanda ya karantar da kai Alƙur'ani, da mahaifiyata da mahaifina da waɗanda suka karantar da mu Alƙur'ani, da mu da Allah ya zuma mu a gidan aljanna. Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, muka tsayar da banu Isra'ila daga teku. Fa atba'ahum fir'aunu, Fir'auna ya biyo bayan su, wa junuduhu, da rundunarsa, bagiyan wa adwa, saboda kiyayya da zalunci. Allah bai ce masa komai ba. Hatta idza adarakahu al-gharaqu, sai da Allah bar Fir'auna ya zo tsakiya, Allah ya ce wa ruwan dama da na hagu su haɗe. Ƙala, sai Fir'auna ya ce amantu, yayi imani, annahu, cewa shi Allah, la ilaha illa allazi, ba abin bauta da gaskiya sai shi, amannat bihi banu Isra'ila, wannan da banu Isra'ila suka yi imani da shi. Shi ba bai yi imani da Allah ba.
Amma dai tun daga bala'i, wa ana minal muslimin, to yanzu shi bana cikin masu miƙa wuya. Sai Allah ya ce da shi alana, a yanzu, wa qad asaita qabl, ka gama saban tintini, wa kuntu min al-mufsidin, ka zama cikin mabarnata. Fal yawma nunajjika bi badanika, Allah ya ce za mu tserar da gangan jikinka. Yau fa hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai shekarun da aka ɗauka ba a aiko annabi ba fa. Domin bayan Allah ya ɗauki annabi Isa, ai an yi ahlul fatara, ko ba yi ba? An yi ahlul fatara, ba ma aiko musu annabi ba. Sa'annan ku dubi shekarun da annabi Isa ya yi, kuma kafin annabi Isa ne Allah ya turo annabi Musa, amma har yau gawar Fir'auna tana nan. Litakuna liman khalfaka aya, inda wani bakin kafiri ma da zai biyo bayan ka, kai ka zame mishi aya. Wa inna kaseeran minan nasi an ayatina lagafiluna. Mafi yawa daga cikin mutane dangane da ayoyin mu, Allah ce su rafkanannu ne, gafalallu ne. Ya ke yar uwa, duk sanda zaki addu'a ki dinga cewa ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ko ya rabbi, ya rabbi, ya rabb. Kuma wannan addu'ar tintini bare bari sun saba da ita. Ko addu'a ne aka yi zaki je sun ce amin ya rab. To ki saba da wannan ya rab, ya rab, ya rab, ya kama bakinki. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana. Yanda idan ɗanki ya ce miki mama kike jin daɗi, haka Allah yake jin daɗi in ka ce mishi ya rab ko ya rabbana. Sabi'an, na bakwai, duk wacce take so in ta yi addu'a Allah ya karɓa mata addu'arta, al-i'tirafu bi-dhanbi wal istighfaru minhu.
Na'am.
Duk laifin da kike wa Allah, in kin zo addu'a ki jero wa Allah laifuffukan ki, sa'annan kuma ki roki Allah gafara. Ki zo addu'a ki ce ya Allah, ke munafuka ce algunguma, amma Allah kin tuba. Ki nemi gafarar Allah daga munafurcin ki. Duk laifin da kike wa Allah, al-i'tirafu bi-dhanbi wal istighfar minhu. Ki jero wa Allah laifuffukan da kike masa, ki roki Allah gafara. Jama'a, ke gafartawa? Gafirin zambi wa qabilit tawbi.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول.
Ya kuma cewa inni lagaffarun liman taba.
إني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah subhanahu wataala yana jero mana siffofinsa da sunayensa: gafirin zambi, mai gafarar zunubai, wa qabilit taubi, mai karɓar tuba, shadidil iqabi, kuma mai tsananin uquba. Yace wa inni lagaffarun, Allah ce shi mai gafara ne, liman taba, ga duk wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila salihan thumma hatada, ya aikata aiki na ƙwarai sa'an nan ya shiryo. Wani wurin ya ce nabbi ibadi.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Allah ya ce nabbi ibadi, bai bayi na labari, anniya anal gafurur rahim. Allah ya ce ni mai gafara ne mai jin kai, amma wa anna azabi.
وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Allah ya ce wa anna azabi, kuma lallai azaba ta, huwal azabu lalim, azaba ce wacce take mai raɗaɗi. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Ya ke yar uwa, ki nemi gafarar Allah. Dukkan mu masu kuskure ne. Ga iyayen nan namu, malaman mu, ga mu mu kanmu, ga ku, dukkan mu masu kuskure ne. Haka annabi ya faɗa ko ana ramma, kullu ibn adamun khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabuna. Duk wani dan adam mai kuskure ne, amma mafi alkhairin masu kuskure su ne masu tuba. Jero Allah laifuffukanki, ya ƙaryan nan, rantsuwa da Allah kan ƙaryan nan, dan munafurcin nan, yar wasa da sallan nan da kike yi, dan gungunin nan da kike wa mamanku in ta ce a zo a yi shara. Duk ki roki Allah, Allah zai gafarta miki. Saminan, na takwas, duk wacce take so in ta yi addu'a Allah ya karɓa mata addu'arta, al-i'tirafu bi ni'matillahi wa shukru alaiha. Ki jero wa Allah ni'imomin da Allah ya miki, sannan ki gode masa. Jama'a, Allah ya mana ni'ima ko bai mana ni'ima ba? Ana ramma, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Innal insana lazalumun.
إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi, idan kuka ce za ku kidaye ni'imomin da Allah ya muku, la tuhsuha, ba za su kidayi ba. Yar uwa, Ni'imar farko da Allah ya fara miki fa a duniya, babanku auren mamanku yayi. Jama'a, wannan ba ni'ima bace?
Ni'ima ne.
Kina ta jin haushi wai ku talakawa ne. To da Allah ya rufa miki asiri, mamanku bata jawo miki abun kunya ba, babanku bai jawo miki abun kunya ba. Ki ji wata ana ba da shekarar da aka yi auren mamansu, 1983 February 17. Jama'a, wannan ba ni'ima ba ce?
Ni'ima ne.
Yau me zaton ki da mamanku cikin shege ta yi naki? Kin isa ki zo ki zauna wurin tafsirin nan ki hana mutane su yi gulma akan ki? Kin isa? Wallahi wannan ni'ima ce, ko ita kika jero wa Allah, Allah na gode da baban miya. Wallahi alaramma, baban mu auren maman mu yayi.
Allahu akbar. Ni ma.
Kuma wallahi kai ma na san babanku auren mamanku yayi, wallahi tallahi.
Haka ne wallahi.
Wallahi tallahi, ni baban mu da baban su Allah wallahi aure suka yi. Allah ya saka musu da alheri.
Amin. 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 Da saka da alheri.
Ni'ima ta kan gaba, Allah ya yi mu musulmai. Jama'a, musulunci ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Yanzu ga ku a nan kuna sauraron qala Allahu qala Rasulullahi, wallahi wasu na can suna casu matsu a coci, ba su samu wannan ni'imar ba. Allah ya miki idanu, kila ma sunanki Basira, ga lukulukun idanu, ga ki basira. Allah ya ce alam naj'al lahu aynayn.
ألم نجعل له عينين.
Haba Basira, alam naj'al lahu aynayn, ashe ba mu sanya miki idanuwa guda biyu ba bayan nan?
ولسانا وشفتين.
Allah bai yi ki kurma ba, Allah bai yi ki bebiya ba. Wa lisanan wa shafatain, Allah ya baki harshe, Allah ya baki labba guda biyu. Kai, wani tsari sai Allah. Ki dubi bakin ki fa, sanda kika ga dama ki buɗe, sunan wata kanwata Rashida, sanda kika ga dama ki rufe. To akwai matar da tana nan bakinta 24 hours a buɗe yake, kuma tana da leɓen sama, tana da na ƙasa, amma in kika ga ta rufe bakinta, ita ce ta sa hannunta ta jawo leɓen sama ta hada da na ƙasa, sa'annan bakin zai rufu. Dan Allah, wannan ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Har ki ga wata tana kallon madubi ta ce bala'i kai, saboda Allah ya miki sura. Sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa. Allah ya halicce ki, ya daidaita miki halittarki. Yar uwa, ki kalli madubi kawai zaki gane Allah Allah ne. Ki dubi inda Allah ya sanya mana idanu, duk inda aka sa ido ba a nan wurin ba, wallahi ba zai yi kyau ba. Ki dubi inda Allah ya ziraro mana hanci, sunan wata makwabciya ta wai Sidiya. Allah ya siraro miki shi, Allah ya baki baki, Allah ya baki kunnuwa. Duk da dai baka Allah ya yi ki, kina dan shafa dan man bleaching ɗin nan dan sama sama dai. An gaya muku ba mu sani ba ne, mun san komai. Har ki ji wata tana cewa ai ba mai ganewa ko ba mai ganewa ko, wallahi muna ganewa. Allah ka gafarta mana. Yar uwa, duk wata ni'ima da Allah ya miki, ki jero wa Allah sai ki gode mishi. Annabi Yusuf, yanzu ana ran ma ya karanta mana aya, maimaita mana rabbi qad ataitani minal mulki.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Annabi Yusuf zai yi addu'a fa, shine shugaban ƙasar Misra. A lokacin ƙasar Misra tana da jiha 1000. Jiha nawa? Najeriya gaba ɗaya state nawa muke da shi? 36, mun hada da Abuja 37. To shi Annabi Yusuf fa yana mulkin ƙasar Misra, tana da jiha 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 guda 1000, kamar a ce Yobe State jiha ɗaya, Borno State jiha biyu, to sai kin hada irinsu har guda 1000. Local government ɗinmu a Najeriya guda nawa ne? 774. To shi a lokacinsa yana mulkin local government 12,000. Amma da ya tashi addu'a sai ya ce rabbi qad ataitani minal mulk, ya Allah ka dan tsakura min daga cikin mulkinka. Amma yanzu malam sai kaga kansila yana takama wai su ma yanzu manya ne, wai kansila yana doro.
Yanzu matar ciyaman fa ita ma da ɗan sanda. Yanzu da matar ciyaman za ta zo nan wurin, dole sai an buɗa mata wuri. Wai yanzu ita ma babba ce. To ga Annabi Yusufa nan, shugaban jiha 1000, local government 12,000, amma saboda ya san girman mulkin Allah sai ya ce rabbi qad ataitani minal mulk. Allah ka ɗan san mun daga cikin mulkinka. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Wa allamtani min tawili hadis. Allah ka sanar da ni ilimin fassara mafarki. Fatirar samawati wal ardi.
فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة.
Allah kai ka kage halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai, kai ne majibincin lamari na duniya da lahira. Me buƙatar shi?
توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Ina ma Tinubu zai ji ni? Ga addu'ar da Annabi Yusuf ya yi. Shi ba tazarce yake nema ba, shine shugaban ƙasar Misra, jiha 1000, local government 12,000, amma wallahi bai nemi tazarce a wurin Allah ba. Me ya addu'ar Annabi Yusufa? Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihina. Allah ka anshi raina ina musulmi, Allah ka riskar da ni da nagartattun bayi. To amma yanzu wasu shugabanninmu ko da bala'i ko da masifa ko da balbalin bala'i so suke sai sun koma. Muna kuma roƙon Allah, duk wanda dawowar shi alkhairi ne Allah ya dawo da shi. Ba ku ce amin ba. Duk wanda dawowarsa ba alheri ba ne Allah ya sa ya mutu. Wacce bata ce amin ba Allah ya hada hadda ita. Ya Allah, idan Mai Mala Buni ya gama, Allah ka canza muku da mafi alkhairi.
Amin.
Duk wanda zai zame muku alkhairi a jihar Yobe Allah ya bashi.
Amin.
Duk wanda zai zame muku matsala a jihar Yobe Allah ya hana shi.
Amin.
Duk wanda zai zame mana alkhairi a Najeriya Allah ka bashi.
Amin.
Duk wanda zai zame mana matsala a Najeriya Allah ya sa ya mutu.
Amin.
A to Annabi Yusuf gashi ai mun karanta aya, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihina. A jama'a, da mu shiga bala'i ba gwara shi ya mutu ba ya tafi lahira, mu muna nan, muna nan. Allah ka gafarta mana. Wa shukuru alaiha, ku gode wa Allah da ni'imomin da Allah ya muku. Idan kuna godiya Allah zai ɗauke muku masifa. Ma ya fa'alu Allahu bi azabikum.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم.
Wa kana Allahu
وكان الله شاكرا عليما.
Wace riba Allah zai ci in shakartum wa amantum? In kuna gode wa Allah, kuna imani da Allah, wace riba Allah zai ci Allah zai muku azaba? Wa kana Allahu shakiran alima. Allah godadde ne, Allah masani ne. Na tara, duk wacce take so in ta yi addu'a Allah ya karɓa mata addu'arta, at-tawadu'u fi du'a. At-tawadu'u Lokacin da zaki roki Allah ki kaskantar da kanki yake yar uwa.
في الدعاء.
Akwai marasa mutunci a wurin addu'a. Ya Allah, 50,000 bayan sallah azhar, idiya kika bashi? Wai Allah take zarewa ido, Allah take wa sharadi, Allah take kafa wa doka. Ya Allah kafin azhar, ya Allah, ya Allah, ya Allah, in abin zai matsi Allah bayan azhar. An ga miki haka ake addu'a? Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya.
تضرعا وخفيا.
Innahu la yuhibbul mu'tadina.
إنه لا يحب المعتدين.
Ud'u rabbakum, yar uwa, ki roki ubangijinki tadarruan, kina mai tawadu, wa khufiya, kina mai buya. Innahu la yuhibbul mu'tadina. Allah baya son tsagera, yan ta'adda masu ƙetar alfarmar Allah. Innahum kanu yusari'una fil khairati.
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا.
Wa kanu lana khashi'ina.
وكانوا لنا خاشعين.
Bayin Allah na ƙwarai, innahum, lalle su sun kasance, kanu yusari'una fil khairati, suna tsere rige-rige suke wurin aikin alkhairi, wa yad'una na raghaban wa rahaba, suna roƙon mu, suna kwaɗayin rahamar mu, suna tsoron azaban mu, wa mimma razaqnahum yunfiquna, daga abin da muka azurta su, su masu ciyarwa ne. Cikon na ƙarke, duk wacce take so idan ta yi addu'a Allah ya karɓa mata, ibtida'un nafs.
Duk duniya ba a fara ma kowa addu'a sai kanki. Yanzu Allah ya gafarta mana banda ke, wace riba kika ci? Idan Allah ya samu aljanna ke baki shiga ba, riban me kika samu? In Allah ya mana arziki ke kika tsiyace, wace riba kika ci? Fara roƙa wa kanki. Al'aqilu man ba da bi sha'anihi qabla sha'ani ghairihi. Mai hankali shi ke gabatar da matsalarsa kafin matsalar waninsa. Shi yasa Annabi Nuhu da ya tashi addu'a me ya ce? Rabbi gifirli.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات.
Wala tazid zalimina.
ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Annabi Nuhu ya ce rabbi gifirli, ni Nuhu ya ce Allah ka gafarta min ni Annabi Nuhu, wal walidayya, sa'an Allah ka gafarta wa iyayena, wali man dakhala baiti mu'minan walil mu'minina wal mu'minati wala tazid zalimina illa tabara. Wannan shine iya abin da za ku samu a wurina. Inda muka yi daidai Allah hada mu cikin lada, kuskure kuma Allah shi yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد وعلى نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa
Alhamdulillah, muna ƙara gode Allah da ya ba mu lafiya da rayuwa. Yau muka tashi da azumi a yini wato shida. Alhamdulillah akan wannan. Abu na biyu kuma ƙara gode Allah yadda malam ya alƙawari akan wannan maudu'i. A cewa malam ya saukar da alƙawari da nauyin da ya ɗauka. Muna addu'a Allah ya ba shi ladan shi.
Amin.
Abin da malam ya karanta da mu na wato tsarin addu'a, muna addu'a Allah mun shi da basira kuma Allah sa mu amfani da shi domin wato dace.
Amin. Amin.
Sannan kuma ga cikin wannan arama malam Hassan, muna addu'a shi ma Allah ya ba shi ladan shi. Na wato hidiman jan ayoyi da yawa wato shi malam.
Amin. Wallahi gaskiya ne.
Alhamdulillah, muna sai tambayoyi insha Allah ta'ala.
Na'am.
A da farko wannan ta ce da malam Allah ya kara lafiya da nisan kwana.
Amin. Amin.
Allah ya yi mana gida.
Amin. Amin.
Ya ce malam ya yi magana a kan musulunci kuma na riga na yi shekara 5 na yi a rashin sani, ban san ba kyau ba ko ba zai fita ba saboda allura ne. Malam ne mu kuma a wurin Ubangiji na?
Sai ki jira in kin koma wurin Allah, in ya sha yarhamuki aw ya sha yu'azzibuki. Allah ga dama ya gafarta miki, Allah ga dama ya ci ubanki. Na'am.
Jazakallahu khairan. Wannan ta ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin.
Ya ce malam muna tambaya akan sunayen zamani wanda ake sa ‘ya'ya kamar su Firdausu ko Siyama ko Kausar ko Ilham, an ce babu kyau, shin haka ne malam?
Na'am. To, tsakani ga Allah akwai waɗanda suna da kyau, akwai waɗanda ba su da kyau. Ke daga jin Firdaus, tunda Allah ya sa wa aljanna sunan Firdaus, kya ce bai da kyau? Yana da kyau. Ai laƙabi ne. Wato mu Hausa Fulani cikin baiwar da Allah ya mana, Allah ya mana baiwa na kawaici. To amma wurin kawaicin mu dinga duba abin da shari'a ta yadda da shi. Al-Imamu Abu Huraira, ai ba sunansa kenan Abu Huraira ba. Sayyidina Abubakar Saddiqu, ai ba sunansa Abubakar Saddiqu Abubakar ba. Kasancewar yana da ya Aisha tana matashiya budurwa, shine annabi ya sa masa Abu Bikra. Shi kuma Abu Huraira ai yana da mage ne, Hurra, annabi ya sa masa Abu Huraira. To ire-iren waɗannan sunayen da shari'a ta yadda da su sai ki bincika kafin ki sa wa yarki. Wata rana Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, wani mutum ya sallama da shi sassafe. Malam na fitowa suka gaisa, ya ce ai malam, jiya Allah ya azurta ni da samun karuwa satin da ya wuce kai. Ya ce an sa mata suna. Malam ya ce mai muka samu? Ya ce a alhamdulillahi, wato malam sai da na shiga Qur'ani na gama duk bincike na, ƙarshe dai an sa mata suna Mal'una. Ya sa ma yarsa suna tsinanniya, kuma ya zo yana ba da labari. To gaskiya a baya an sami irin waɗannan matsaloli wurin iyayenmu gardawa.
Ki ji an sa ma yarinya suna Lantana, wai daga lan tanalul birra. An samu sayaqulu, sayaqulu sufaha'u, su Sakina. Wata rana mun tafi Madobi walimar aure, sai nake tambaya sunan amaryar, aka ce Wal'adiyati. Na ce dabuha. Wallahi sunan garin Ɗimi a Madobi Local Government. Kun san ya sunan amaryar? Wal'adiyati. Wai babanta yana jan sallah ya ɗauko Wal'adiyati aka haife ta. Ba du Allah. Du Allah, in za ku sa wa ‘'ya'yayenku suna, ku sa musu sunaye na ƙwarai, irin su Abdullahi, su Abdurrahman, su Abdurrahim, su Ibrahim. Ga sunan annabawa nan, ga sunan matan annabawa nan, ga inkiya nan da Annabi ya sanya wa sahabbansa. Ku dinga nema, akwai masu kyau, akwai marasa kyau, wallahu a'lam. Na'am.
Na to alhamdulillah, malam, sai tambaya na gaba kuma. Ta ce Allah ya ƙara malam ilimi mai albarka da amfanarwa.
Amin.
Malam, da Allah, sallan azahar da la'asar raka biyun ƙarshe Fatiha da sura ne ko kuma Fatiha ake yi?
A sallar azahar muna da raka'a nawa? Raka'a farko Fatiha da sura, raka'a ta biyu Fatiha da sura, raka'a ta uku Fatiha zalla, raka'a ta huɗu Fatiha zalla, kuma duka a ɓoye. La'asar ma haka, biyun farko Fatiha da sura, biyun ƙarke Fatiha zalla. Magariba muna da raka'a nawa? Biyun farko Fatiha da sura a bayyane, ɗayan ƙarke Fatiha zalla a ɓoye. Isha'i muna da raka'a nawa? Biyun farko Fatiha da sura a bayyane, biyun ƙarke Fatiha zalla a ɓoye. To ta yi tambaya akan cewa na ƙarshen Fatiha da sura ne? A'a, Fatiha ne zalla. Wallahu a'lamu.
Alhamdulillah, na ga malam za mu kanta guda biyu saboda akwai ziyarar da za kai, kuma shi ga alkali ya yi faɗi kalma ɗaya ko biyu insha Allah ta'ala. Malam, wannan ta ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ta ce dan Allah malam ka taya ni addu'a.
To.
Mijina shekara 6 baya tare da ni, ya tafi filin daga. Allah sa a canja shi ya zo kusa da ni gida, yana can dajin Sambisa. Malam, dan Allah ka tausaya min ka taya ni addu'a.
In Allah ya zan taya ki da addu'a insha Allah, bi iznillahi, in Allah ya yarda Allah zai dawo miki da mijinki kusa da ke. Ba daɗi, ki yi haƙuri, kin ji ko? Ba daɗi, ba daɗi. To kuma kar mu roƙi Allah ya dawo ki ci gaba da gasa shi. Za mu roƙi Allah, Allah sa kai shi Sierra Leone. A to wanda ya baro Sambisa ya da gida kina gana mai azaba, ba sai mu roƙi Allah fita da shi ƙasar ba. Amma gaskiya a bar a tausaya miki ne, Allah ya dawo miki da mijinki, Allah ya dawo miki da mijinki, Allah ya dawo miki da mijinki da sauran mazaje da aka tura filin daga. Na'am.
To malam, afwan, mun samu ƙarin lokaci, za mu ƙarasa insha Allah.
To babu damu.
To sai wato malam, wannan ta yi addu'a kuma ta biyo da wani buƙata wanda kenta malam ba ta amsa. Ta ce assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya ce a gaida kai malam, muna godiya.
To.
Ya ce Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya ji kan magabata.
Amin.
Allah ya kyautata makominmu.
Duka amin. Menene Amin.
Allah ya amshi ibadunmu. Ta ce buri na ɗaya.
To.
Na yi hoto da kai malam, ka sa su gwarbe ni dan Allah ya.
Wala ba zai yiwu ba. Wala ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ni ba za ki ja mun bala'i ba. Ina zaune lami lafiya. Ba zai yiwu ba. Na'am.
To a rage murya Allah. A rage murya, a rage murya. To sai tambaya na gaba, a rage murya mai tambaya. Wai mala canza wai. To wannan ta ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ya kala malam daraja.
Amin.
Ta ce malam, me hukuncin uban da yar shi take son aure amma shi ya fi son ta yi karatu? Malam, ga yar tana son aure amma shi kuma ya dage sai ta yi karatu.
Wannan kuskure. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad ya ce salasun la yu'akhiruhunna, Abubuwa uku ba a jinkirta musu. Aljanazatu idza hadarat, jana'iza da an fito da gawa, annabi ya ce ku mata sallah, a kai ta gidanta. Was-salatu idza uqimat, sallah da an tada iqama, annabi ya ce ku yi, ko alwalan liman ta kare, na'ibi ya shiga. Sai na uku, wasabiyatu idza wajadat kufu'a, annabi ya ce eh ku da ta samu miji, annabi ya ce ku aurar da ita. Don Allah iyaye, Allah ya kawo mu wani zamani mai hadari fa. Idan yaran nan suka nuna suna son aure fa, ku aurar da su, shi ne zaman lafiya fa. Ku bar yara kunduma kunduma a cikin gida. Kun ga wannan wayar? Kun ga wannan wayar? 1447 fa Allah ya yi magana akan handset fa shekara 1447. Wallahi Allah ya yi maganar wannan wayan a cikin Alƙur'ani. Ana ramma matso kusa. Ya ayyuhal ladzina amanu la yabluwannakum Allahu bi
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب.
wa rimahukum. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, ku saurara ku ji usulubi na Alƙur'ani. Sai Allah ya ce la yabluwannakumullahu bi shay'in. Kawai a cikin kurman baki Allah ya ba da bayani, ya ce Allah zai jarabce mu da wani abu. An faɗi sunan abun? Handset tana daga cikin bishai'in ko ba ta ciki? A in ma baki gane ba, sai Allah ce tanaluhu aydikum. Jama'a, mai hannu ke matsawa? Menene hannu yake matsawa? Wa rimahukum, menene hannu yake tura sako da shi? Ashe waya tana cikin Alqur'ani. Li ya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi, dan Allah ya gane wa zai ji tsoron saboye. Wata rana wani ya sai kaya na bai ban kuɗi na ba, sai da kirawo shi a waya. Gashi fa ina kallon shi a bakin titi a wata unguwa ana ce da ita NDC kafin a shiga Kaduna. Sai na kirawo shi, assalamu alaikum. Ya ce wa alaikum assalam. Wani kana ina? Ya ce yanzu yanzu gashi a Area 11 a Abuja. Gani gashi ba ina kallon shi. Sai na ce wai go Area 12, gani a bayanka. Ba shi yana Area 11 ba? Na ce wai go Area 12, gani a bayanka. Ina jiwa ya malan, na ce ya kuɗi na. Liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi, dan Allah ya gane wa zai ji tsoron saboye. Shi ya san ina ganin sa? Tambayan ku nake, ya san ina ganin sa? To wannan wayar yanzu da Allah zai turo mala'iku, Allah ya turo a ce su tara ƙofofin nan gaba ɗaya, duk wanda ba waƙa a wayar ta ba za ta fita ba.
Ta ce ba mai fita.
Akwai wacce za ta fita? Kila sai dai mu nan. Amma wallahi kin ji zo musulmi, har 'yan agaji wasu a nan za a tashi alƙiyama da su, domin akwai waƙar a wayarsu. Allah ka gafarta mana. Sai tambaya ta gaba.
Ina ga sai tambaya ta ƙarshe, malam.
Na'am.
Allah ta dan ganin lokaci yayi. Ta ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Tambaya na shine, ta ce malam, bana iya bambance addu'an da ake yi a ruku'u da kuma sujuda, kuma wallahi ko an faɗa min sai na manta, har rubutawa nake a wayana amma sai na manta. Me hukuncin sallah na, malam?
Sallar kina nan. Annabi Muhammad ya ma wannan addu'ar al'ummar addu'a, al-khata'u wan nisyanu wa masukrihu alaihi. Annabi ya roƙa mana shi yasa a ƙarshen Bakarar, rabbana la tu'akhidhna aw akhtana, ya Allah kar ka kama mu da abin da muka manta ko muka yi kuskure. Saboda haka wannan mantuwa ne, amma ga shawara: duk sanda zaki kwanta ki dinga shan zuma. Duk sanda kika tashi bacci ki dinga shan zuma. Ya zamto abin da zaki fara sawa a bakinki shine mai zuma. Sa'annan ki zauna da kyau, ki natsu, ki yi wa kanki hisabi, wani laifi kike yi wa Allah. Domin daga cikin abin da ke sabbaba mantuwa akwai alma'asiya. Saban Allah yana mantar da mutum Abubuwa. Saboda haka sai ki zauna ki natsu, ki tuna wani laifi kike wa Allah wanda Allah ya hana kuma kike aikatawa. Wallahu a'lam. Allah ka dacar da mu.
Amma muna yi haƙuri, ga na ƙarshe.
Na'am.
Dan ya shafi mata wannan tambayan. Ta ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara mana lafiya."
Amin.
Ta ce, "Malam, wai mata ma ya kamata suna buɗe murya a sallolin da ake yi a bayyane?"
Mata ma ya kamata su dinga buɗe murya a sallolin da ake a bayyane? Eh, a'a. Eh, a'a. Mun faɗi sallar magriba, isha'i, asubahi su ne raka'o'i biyu. Asuba dai biyu ne dama gaba ɗaya. Magariba biyun farko, isha'i biyun farko. Shin mata za su ɗaga murya? Eh kuma a'a. Yanzu mu yanda maza muke ɗaga muryar mu aji, to ke ba za ki ɗaga naki haka ba. Yanzu misali, sallar azhar da la'asar, ina kabbarta sallah, Allahu akbar ne, du'aul istiftah, subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi, bismillahir rahmanir rahim. Zan karanta Fatiha da sura a ɓoye, iyaka bakina za a ji yana motsi. To amma da sallar magriba biyun farko, da isha'i biyun farko, da asubahi raka biyun gabaki ɗaya, zan bayyana karatu na kowa ya ji. To ke za ki bayyana, amma bayyanawar bai wuce daga ke sai karan kanki za ki ji abinci. Shi yasa aka ce eh, a'a. Wannan darasi ne mai zaman kansa. In Allah ya da haɗuwa ta gaba kamar mai tamun wannan tambayar, za mu ƙara bahasi, zan muku bayani akai.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Amin.
Na'am.
Jazakallahu khairan. Alhamdulillah, wato wannan shi ya kama wato ƙarshen karatu na yau insha Allah ta'ala. Akwai sanarwa guda biyu.
Na'am.
Na farko dai, Ramadan tafiya yake yi, yau kusan muna yin shida. Malam ya karatu Asabar, Lahadi, Litinin, so an mai da shi kwana 4, gobe ma akwai insha Allah ta'ala. Mu zo mu ci riban wato ilimin da Allah ba malam gabanin Ramadan ya kare. So gobe ma a yaƙi shedan, a zo a ƙara ribatan wato malam insha Allah ta'ala. So gobe ma da karatu.
Alhamdulillah.
Na fata an gane. Mu yaƙi shedan mu zo mu. Abu na biyu kuma,
Darasinmu na gobe, tsarabar Annabi Muhammad
sallallahu alaihi
tafiya shi Isra'i da Mi'raji.
Babban tsaraba ne wannan. Allah kai mu da lafiya.
Amin.
Sannan akwai sanarwa na gaba. Akwai wato akawun na ƙungiya wanda ake so a yi aiki na musamman, ma'ana gidauniya na kayan sayan kayan sauti, kayan murya. Na fata an gane. Wanda akawun ɗin za fara ba da shi don a taimaka. Wata ma har ta fara tura taimakonta tun gabanin ma a sanar da shi. So gobe da aka zo insha Allah ga malam mun kaila zai faɗi akawun number.
Ba haka ake yi ba.
To malam.
Gobe in Allah ya kai mu, kowa ta taho da gudunmuwanta da cash.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wacce za ta yi transfer ta zo da wayarta.
Na'am.
Gobe za a yi gidauniya na siyan kayan sauti.
Na'am malam.
Kuma ni ne chief launcher.
Alhamdulillah.
Kuma a matsayina na chief launcher ba ni ne zan yi ba. Mamanmu ce daga lahira ita ce chief launcher.
Na'am.
Allah ya gafarta mata.
Amin ya rabbi.
Allah ya mata rahama.
Amin.
Na ba da gudunmuwar mahaifiyarmu naira 50,000. A yi mata addu'a, Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa tana aljanna.
Amin. Amin.
Saboda haka ke ma gobe ki zo da na mamanku, ki zo da na babanku, ki zo da na yarku wannan talakar. Ya ma sunan ƙauyen nan da aka ambata jiya? Ƙauyen nan da aka gaya mana sunan shi a nan Damaturu? Muzilluwa ko? Zilli. Yar uwarki da take zilliwa, ki dan zullo nata ita ma. Haka ake yi duk sai mu haɗu mu tafi gidan ina? Aljanna. Allah ka ba mu aljanna.
Amin ya rabbi.
Saboda haka gobe kar kowa ta tawo hannu rabbana ta bakin Hausawa. Ki riko abin da Allah ya sare miki, liyunfiq zu sa'atin mawadaciya dan Allah. Duk wacce Allah ya mata wadata to ta nuna wa Allah wadatarta.
Na'am.
Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq Wacce Allah kuntata arzikinta to ta kawo abin da Allah ya bata.
mimma atahu Allah.
Matan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam idan an nemi gudunmuwa akwai masu cire gwal da zinare su bayar fi sabilillahi.
Na'am.
To kuma a samu wata ta yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama. Kaji wata ta ce ta To ke ba Allah ba zai miki abin da kike so ba. Allah ya dacar da mu. Gobe akwai gidauniya, in Allah ya da kowa ta zo da gudunmuwar ta fi sabilillahi. Kuma taken darasin mu na gobe, in Allah ya yarda, shine tsarabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, tafiya shi Isra'i da Mi'raji.
Na'am. Alhamdulillah, sai abu na ƙarshe, ana jan hankali a mata masu 'ya'ya, idan sun je suna cire famfas su aje akan dam. So masu kula da gurin dala sun tsawatar, hakan babu kyau, dala sai a dage a daina. In famfas ne ki kunshe, in kin je gida ki jefar. Na fatan gane. To wato malam, wannan shine ya kama wato karatu yau na ƙarshe. Sai kuma idan Allah ya kama gobe mu zo wato mu mori wato wannan darasi mai kima din. Muna addu'a Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya bashi lafiya katun da ya mana. Sai kuma rufe addu'a insha Allah.
Malam ya ce ainihin a yi addu'a a taƙaice. To ni ma insha Allah ta'ala cikin wannan gidauniya da za a bayar, ni ma na bada ta mahaifiyata ₦3,000 insha Allah ta'ala. Allah Ubangiji ya taimake mu. To sai mu karanci hafiya mai Annabi salati. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa rahimta barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Malam da yake karanta da mu, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Abinda ainihin muka ji na karatu, Allah Ubangiji ka amfanar da mu. Mu kuma da muka saurara, abinda muka saurara, Allah Ubangiji ya amfanar da mu abinda muka saurara. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Abinda duk muke jin tsoron sa, Allah tabaraka wa ta'ala ka amintar da mu. Abinda duk muke jin tsoron sa, Allah ka amintar da mu. Allah ka mana zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu, Allah ka mana zaman lafiya.